Mun san cewa an samu aukuwan ambaliya a jihohi daban-daban. Jihohi irin Borno, Bauchi, Sokoto, Jigawa, Adamawa, Niger har da Kano. To wannan ambaliya kuma yakan auku wata rana don ruwan sama da ake samun ƙaruwa. Gashi yanzu an samu wannan ambaliya na jihar Borno da muka gani, wanda ruwa ya zo ya taru a cikin dam, dam ya kasa riƙe yawan ruwan har ya fashe. Saboda haka aka samu wannan gagarumin ambaliya. To, kaman jihar Borno mun samu kusan mutum kusa da 500,000 da suka rasa muhalli, wayanda suke wasu zaka ga sun tafi wasu ƙauyuka, wayansu kuma suna IDP camp, wayansu an tattara su kuma sun tafi gidan 'yan uwansu. Amma kowane awa abun na canzawa, ana kwaso mutane, nambobin na ƙaruwa. Ai na wannan shekara ya yi ƙamari. Yanzu haka maganan nan da nake maka, jihohi 29 da sun samu ambaliya, daga waɗanda suka samu kaɗan zuwa wanda yake da yawa. Kuma a namu data da muke da shi, kusan mutum miliyan 1 sun taɓu, more than ma ya fi miliyan 1 da suka taɓu da wannan ambaliya da ya auku. Muna da kusan mutum ya fi ƙarfin 600,000 da suka rasa muhallinsu. Saboda haka na wannan shekara ya yi ƙamari sosai. Yanzun nan taro na gaggawa da muka yi, mun kira jami'ai daga wurare daban-daban. In ka lura za ka ga akwai su water resources, akwai health, akwai sojoji, kowa na nan an taru. Mun zo mu duba yadda za a ƙara na uku kenan da muka yi. Sannan tun da shekara ya fara daman NIMET sun tura mana cewa za a fara ambaliyan nan kuma ruwa zai yi ƙarfi, a ɗauki matakai. Mun zagaya mun je duka jihohi mun sanar da su abubuwan da ya kamata su yi. Sannan kullum abin da nake cewa, ibtila'i ya auku ba nauyin bai dogara ga baki ɗaya akan gwamnati ba. Ni da kai ma duk muna da namu. In kana da makwararar ruwa a gidanka ka riƙa sharewa, don ruwa in ya zo dole ya nemi hanya. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, an yi gine-ginen gidaje inda bai kamata a yi ba, ko kuma za ka ga leda yana toshe wuri, duk abubuwan nan su ne. Dam kuma ya kamata akwai capacity da dam ke iya ɗauka. In ya wuce wannan dole ruwa ya samu hanyar da zai fita. Saboda haka gwamnati tana ƙoƙarin ta ga matakan da za ta iya ɗauka a gyaggyara wannan abu, saboda haka aukuwan ba zai sake ba. Yanzu kaga tun da abin nan aka samu aukuwan ɓarkewan ambaliyan nan a Borno, mun je sai ya kai sai da muka samu masunta tare muka shiga ruwa da su muna ta cicciro mutane. Sannan kuma yanzu haka magana nan da nake yi, motan ba da maganin mu, wato mun ɗauki ana kiranta mobile ambulance, mun ɗauke ta mun maida ta can. Muna da motoci kusan guda uku suna zaune a duk inda aka buɗe IDP camps suna ba da magani. Mun samu likitoci daga wurin sojoji sun ƙara mana ƙarfi. Ana ta aikin, wato duka na haɗa kai ne, kuma an samu haɗin kai ba kaɗan ba. Yanzu haka magana nan da nake maka, su World Food Program suna nan ana ba da, ana dafa abinci a duk inda IDP camp yake ana rabarwa. Har ila yau mun tura manya-manyan motocin mu mai tace ruwa. Muna tsoron cewa ruwan nan in aka sha shi zai iya zama kuma ciwo. So muna nan muna tace ruwa inda mutane za su samu ruwan sha. Jiya nan muka aika jirage, muna da irin jiragen nan da ake iya hurawa, sun tafi su ma sun je ana ta ƙoƙarin a ƙara cicciro da jama'a. Duk suna cikin. Jiya kuma mun kakkafa tenti-tenti inda mutane za su samu muhalli, yanda inda suke zaune da gwamnatin jiha ne ta ba da. In har abun ba zai isa ba, akwai inda camps ɗin ya matse ya yi yawa, wasu suna iya koma cikin tentin mu su zauna.